Da ake ta magana cewa Naja'atu ba ta ƙaunar malam, wasu suna rigingimu ne na siyasa tun asali, wai can asali ta nemi sanata a Kano, malaman Kano ba su ba ta goyon baya ba, saboda haka ta ƙullawa malamai take ƙiyayya ga wannan. To amma ni duk ban ɗauki wannan a matsayin wasu dalilai ba. Kawai magana ce ta interest, ta ra'ayi, hatta ma zo ta ɗau wasu maganganu ta fahimce su ba daidai ba, wanda nake ganin cewa idan mafaɗin magana wawa ne, to masu sauraron magana ya kamata ya zo mai hankali, mai fahimta. Abin da yake tafe da ni zuwa ne da ci gaba da bawa mutane ƙarfin gwiwa bisa abubuwan da suke faruwa cikin jam'iyyar mu na sare gwiwa da ake yi tun daga gwamnatin tarayya har zuwa irin rigingimunmu na cikin gida, waɗanda al'umma suke gani har suke tunanin ya za su yi, kuma da suna da ƙwarin gwiwa a kan mu, suna da kyakkyawan zato akan cewa jam'iyyar mu za ta kawo canji, kuma ake samun irin wannan matsaloli. Saboda haka muke so mu ba su bayani da ƙwarin gwiwa cewa babu yadda za a yi baƙo ya zo ya kori ɗan gari saboda kawai son zuciya da irin yanayi na siyasa. Su haka suka fi ɗaukar siyasa, magana ce ta a biya buƙatun iyayen gida ko abokanan mu'amala, ba magana ake yi ta taimakon al'umma da kawo canjin rayuwa ba. Saboda haka kamar irin kalamai waɗanda aka samu, ban so da ne magana kwata-kwata tun da aka fara abubuwa dambarwa tun a baya da ake ta magana cewa Naja'atu ba ta ƙaunar malam, wasu suna rigingimu ne na siyasa tun asali, wai can asali ta nemi sanata a Kano, malaman Kano ba su ba ta goyon baya ba, saboda haka ta ƙullawa malamai take ƙiyayya ga wannan. To amma ni duk ban ɗauki wannan a matsayin wasu dalilai ba. Kawai magana ce ta interest, ta ra'ayi, hatta ma zo ta ɗau wasu maganganu ta fahimce su ba daidai ba, wanda nake ganin cewa idan mafaɗin magana wawa ne, to masu sauraron magana ya kamata ya zo mai hankali, mai fahimta. Dan Malam Ibrahim Khalil ya yi shagube wa al'ummar Najeriya cewa Tinubu shi ne ya dace da su, irin yanayi da kowa ya sani 'yan Najeriya shugabanni ba aminci a tsakanin, magana ake ta kuɗi. Shi kuma Tinubu mutum ne wanda ya iya, in dai kuɗi zai biya buƙata, ko nawa ne zai biya. Don haka malam yake cewa shi ya dace da 'yan siyasar mu da al'ummar mu. Kuma har yanzu mutane da yawa suna faɗa in dai kuɗi zai yi maganin wato cin zaɓe, suna ganin Tinubu zai iya amfani da shi ya ci zaɓe.
Kenan maganar da ita ta faɗa kenan kun gamsu, kun yadda cewa malam ya faɗe ta?
A wannan magana ce ya faɗa, amma shagube ne yake yi wa mutane.
Ko dai kuna so za ku yi mata kwaskwas ne magana, duba da cewa ya yabi wani ɗan jam'iyyar ba ta
Ai kamar yadda nake gaya maka, in dai mutum yana da kyakkyawar fahimta ya san me yake yi, dalilan da suka janyo har malam ya yi magana tun na kwatin aka yi aka sa iya wannan dalilai ne na yana nuna gazawar mu da son kuɗin mu da kwaɗayin mu, ya ba wani dama, shi kuma ya zo ya kafa abin da yake buƙata na cimma ransa kuma ya samu. Kuma malam yake nuna cewa in dai har haka za mu ci gaba da tafiya, to babu yadda za a yi mu fita daga cikin ƙangin da muke. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa ma tun a baya malam yake cewa idan mutane sun shirya kawo canji, to su kawo canji tun kamar 2023. Saboda haka ina mai ba wa mutane ƙwarin gwiwa, ana nan ana yin abubuwa a wannan jam'iyya ta mai albarka ta ADC, kuma babu yadda za a yi bako ya zo ya kori ɗan gari. Su wannan bawan Allah Musa Sha'ibu Ungogo su ne shugabanni, su suka gina jam'iyyar nan tun kafin mu kanmu mu shigo. Yanzu da muke da kusan shekara 4 a cikin jam'iyyar, muna mata fata, muna mata aiki, muna ƙoƙari. Ba yadda za a wani mutum ya shigo jiya ko ɗazuma kuma ya zo ya ce wai shi za a ba wa dama ya naɗa ko ya sauke.
To amma ba ka ganin cewa ita da ake kuke magana akan nata tana cikin jigo ko kusoshi na ita wannan jam'iyya, abin da ta faɗa kamar zai iya zama cewa kamar zartarwa ne?
A ai bata isa ba wannan. Ai babu wani mutum a cikin jam'iyyar ADC ko shi shugaban jam'iyyar na ƙasa David Mark da zai zo kawai ya yanke hukunci ba tare da an zauna da mutane nagartattu waɗanda suka san abin da ya kamata ba. Saboda ADC ba magana ake ta kare ra'ayin wani mutum ko biyayya kamar yadda muke gani a sauran jam'iyyu ba. ADC magana ake ta al'ummar Najeriya, ta haɗa da duka geo political zones ɗin nan. Wannan yana daga cikin dalilan ma da lokacin da kaga Nafi Bala ya ɗauko rigima daga North East har ya samu dama, saboda ita jam'iyyar ta yarda a bawa ɓangarori dama. Saboda haka magana ake yi ta me al'umma suke buƙata. Mutanen Kano suna buƙatar canji, kuma canji wanda ya dace, kuma suna buƙatar mutum wadda aƙalla zaka ce gogewarsa da mu'amalarsa ya fi wanda yake tafiyar da Kano a yanzu, wato gwamnan Kano. Saboda haka ina mai tabbatarwa da jama'a, Malam Ibrahim Khalil mu mun san cewa shi za a ba wa takara da taimakon Allah. Shi kuma wanda suke nema tare da shi mun san shi ma ya cancanta kuma zai iya abin da ake tsammani, amma ba kamar shi malam ɗin ba, saboda magana ake ta mutumin da yake da nagarta, yake da tsayawa akan ra'ayinsa, kuma ya san abin da yake na fari da baki.
Magana aka yi ko addini, mu da muka yarda da musulunci, ya kamata ku ba wanda ya fi ku ilimi damar ya shugabance ku, domin haka zai ba shi dama ya amfani da iliminsa ya nemo mutanen da suka dace a ciyar da al'umma gaba.
Na saƙonka na ƙarshe.
Sakona na ƙarshe shine zan yi gaisuwa ga al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Tarauni da muka samu rashi na ɗan takararmu na majalisar jiha a wannan jam'iyya tamu. Allah ya masa rahama, kuma Allah ya sa mu samu wanda ya fi shi, wanda zai biya buƙatar al'ummar Tarauni, mu mara masa baya mu yi aiki har ga zuwa ga zaɓen ADC mai nasara a zaɓe na 2027.